الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على من لا نبي بعده، محمد وآله الطيبين الطاهرين المعصومين، وبعد. ‘Yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Muna yi muku barka da kasancewa a tare da mu a cikin wannan shiri na mai tarin albarka. Sannan bayan haka muna yi muku barka da kasancewa a cikin wannan wata na Ramadan. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya amshi dukkanin ibadanmu, sannan kuma ya sanya mu daga cikin bayan da yake ‘yantawa a cikin wannan wata mai alfarma. Kamar kullum muna tare da babban baƙonmu kuma babban malaminmu a wannan zaure, a inda yake gabatar mana da amsoshi da kuma warware shubuhohi waɗanda wasu daga cikin waɗanda suke wajen wannan mazhabin na Ahlul Baiti suke bijiro da ita. Kamar yadda aka sani, babban baƙonmu a wannan zaure shine Samahatu Sheikh Nuhu Abdullah Nuhu. Akarmukallah, barkanku da Masha Allah.
Barkanku dai, Maulana.
A yau insha Allah shirin namu, ko in ce zaman namu, zai mai da hankali ne a kan sulhun al'imamu Hassan alaihi salam da kuma Muawiya, kasantuwar wannan lokaci da muke ciki ta yi daidai da munasabar ranar haihuwansa. To akarmukallahu, da farko za mu so mu ji ko menene hadafin sulhu da al'imamu Hassan al-Mujtaba alaihi salam ya yi da Muawiya bin Abi Sufyan?
Bismillahi rabbil hasani wal Husayn, wassalatu wassalamu ala nabiyyina jaddil hasani wal Husayn wa ala alihi tayyibin al akhyar. Wa ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Da farko muna taya 'yan uwa masoya murna na zagayowar wannan munasaba mai tarin albarka ta haihuwar al-Imam al-Hasan alaihi salam. Wannan tana ɗaya daga cikin matsaloli da da yawa ko da yaushe ana tattaunawa kansu. Ko da yaushe aka yi magana ta al-Imam al-Hasan, abin da mafi yawanci galibi suna ɗauka wannan janibi na sulhu, ta yadda wasu suke kawo shubuhohi da abin da ya kama da haka. Da farko, hadafi na sulhun al-Imam al-Hasan alaihi salam akwai hadafai da yawa a ciki. Ma'ana akwai manufofi masu tarin yawa a cikin sulhun da al-Imam al-Hasan ya yi.
Wato ba ɗaya ba ne.
Ba ɗaya ba ne. To amma mafi abin da yake mabayyana, abin da ya bayyana cewa al-Imam Hassan na farko ba ya yi sulhu ba ne dan yana so, sai da ittirari, babu wata mafita sai ta hanyar yin wannan ainihin sulhun. Domin kuwa hali da al-Imam Hassan ya samu kansa a wannan lokaci da kuma maslaha ta hukunta dole mafita al'ummar musulmi shine yin sulhu. Don haka hadafin al-Imam Hassan na yin wannan sulhu da Mu'awiya shine tseratar da rayuka da jinana na musulmai da tseratar da musulunci da musulmai.
Wato shi ya kalli maslahan addini ne, ba maslahan kanshi ba.
Ahsantum maulana. Tseratar da rayuka da kuma maslahan musulmai da kuma maslaha addinin musulunci ma gaba ki ɗaya. Wanda ba daban wannan sulhun da al-Imam Hassan yayi ba, da shi kanshi musuluncin yanzu ba zai ma zo mana yanzu. Da tuni musulunci gabaki ɗaya ya rugurguje, ya tarwatse, babu shi musulunci na hakika wanda manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Wato da ya canza kamar yadda Nasara suka canza addinin Annabi Isa.
Ahsantu. A'a, saboda a lokacin zuruf, yanayi da musulunci ya samu kansa, ga muwajaha ta waje, ga kuma matsantsalolin cikin gida, wanda shi kanshi Imam Hassan rundunarsa akwai matsantsaloli a cikinta. Na farko, an ci amanarsa, manya-manyan makusanta na Imam Hassan sun ci amanarsa, sun yaudare. Ga yanayin ita kanta rundunar tashi, halin da take ciki, wanda daga cikin ɗan amminsa Abdullahi a Ubaidullahi bin Abbas yana ɗaya da shine kwamandan al-Imam Hassan, wanda shi ya fara tura da rundunar farko domin muwajahan Muawiya kafin Imam Hassan ya gama shirya, tunda dole sai ya shirya runduna da abin da ya kama da haka, sannan runduna ta motsa saboda yaƙi. Kafin a kai ga matsala ta yaƙi, Ubaidullah bin Abbas kadu shine babban kwamandan Imam Hassan, shine kuma yana ɗaya daga cikin makusanta na Imam Hassan, tunda shi ma yana daga cikin Banu Hashim, dan uwan Abdullahi bin Abbas, amma manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Duba matsayin da yake da kusancin da yake da Imam Hassan da matsayinsa a wajen Imam Hassan, amma ya ci amanar al-Imam Hassan, ya haɗe da Muawiya ta yadda ya je aka biya shi, aka zuba, aka ba shi kuɗi, ya ci amanar Imam Hassan, a tare da cewa yana bin Muawiya bashin jini. Akwai 'ya'yansa guda biyu da aka kashe masa a Yaman, amma Ya manta da ƴaƴansa, ya manta da jini, ya manta da Hassan, ya manta da komai, ya ci amanar al-Imam Hassan. Ka duba na kusa da shi. To haka akwai matsatsalu da yawa da Imam Hassan ya muwajaha su.
Wanda matsaloli ma na waje akwai na cikin gida.
Na cikin gida. Sai zamanto Imam Hassan maslaharsa, abin da maslaha ta hukunta, dole ya ittirari da ya sulhu da Mu'awiya, saboda maslaha ta addinin musulunci da kiyaye jini da abin da ya kama da haka. Wannan shine kusan a dunkule abin da za mu ce. Shi sa akwai ruwaya da aka Fiqatul Islam al-Kulaini ya kawo a cikin Al-Kafi, wanda al-Imam al-Baqir yake rantsuwa, madmunin ruwa yake cewa ya rantse da Allah, abin da al-Imam al-Hasan ya yi da Mu'awiya na sulhu ya fi alkhairi da duk abin da rana za ta haska a duniya.
Allahu akbar.
Ma'ana alkhairi ne ga addinin musulunci baki ɗaya. Wannan shine kusan a dunkule za mu ce a ainihin hadafi na sulhun al-Imam al-Hasan alaihi salam a Maulana.
Ahsantum. Allah gafarta malam, wasu za su iya cewa tunda har al-Imam al-Hasan alaihi salam ya yi tanazuli ga shi shugabanci na addinin na musulmai, ya bar ma Muawiya, kenan hakan yana nuni kenan shi ma ya yarda da cewa Muawiya shine imamin shi kuma shine shugaban musulmi a lokacin.
Wannan matsala ce ta sulhu, kana Maulana kuna magana ne ta bai'a, cewa Imam Hassan ya yi wa al-Imam Muawiya bai'a. Wannan shubaha ce wanda ainihin akwai nau'i na wasu maƙiya ne suke kawo ta cewa al-Imam al-Hasan ya yi wa Muawiya bai'a, dan haka Muawiya khilafarsa shar'iyya ce. Wanda duk wanda ya karanta fiqh, ya san kuma larabci sosai, ya san abin da yake ba zai fahimci cewa akwai bambanci tsakanin abin da ake ce masa sulhu da kuma akwai bambanci tsakanin abin da ake ce masa bai'a. Bai'a abu ne daban, sulhu abu ne daban.
Na'am. To menene bambancin sa kan?
Jai Maulana. Na farko, shi sulhu abu ne da ake yin sa galibi na yanke munaza'a, saɓani Eh, masu husuma guda biyu.
tsakanin masu husuma biyu.
Kuma sulhu baya hukunta ɗaya ya zama shugaban ɗaya a cikin masu mukhasama. Ma'ana ɗaya ya zama to shi ya shugabanci ɗaya a cikin in mun yi sulhu. Kamar yadda sulhu baya hukunta cewa lallai lallai in aka wanda yake ko aka yi sulhun nan ɗaya ya sauko daga kan abin da yake kansa, ya zamanto cewa hakan yana nuni shi ne mai gaskiya wanda ya bawa wancan. Misali yanzu, misali Zaid da Amr suna faɗa akan misali fili. Filin a haƙiƙa na Zaid ne, amma Amr saboda azzalimi ne ko ya fi ƙarfinsa, ya zo a je gaban alƙali ya ce yana da haƙƙi a gurin. Idan in Zaid ya ga dama zai ce menene, saboda kallon maslahohi sai ce ya yi sulhu, ya ji a ɗibawa Amr wannan yanki na wannan fili. Kaga wannan sulhu aka yi a husuma, amma a tare da cewa Zaid shine mai gaskiya, amma saboda ya kalli wasu zuruf da yanayi yake ya mai ka a zubar da jini misali, ko Amr wasu maslahohi masu dama, yake cewa a bawa a ɗiban mai yanki na wannan fili. Kenan sulhu baya hukunta cewa lallai lallai in dan na yi sulhu, Amr dan na yi sulhu da mutum na ban mai wani abu ko na sauka da kan wani abu, yake tabbatar da cewa yana lazumta cewa yana kan gaskiya ne shi wannan.
Wato dan Imam Hussein, dan Imam Al-Hasan alaihi salam ya sulhu, ba haka yana nuna cewa shi kanshi a Muawiya yana kan gaskiya ba ne.
Ahsantum, wannan kenan. Sannan ita kuma bai'a tana alkawari ne ake yi na yin da'a ga wani ya zama shugaba, a yi masa da'a. Wanda Imam Hassan ba ita sulhu ya da Mu'awiya, ya kafa mai sharaɗai ne kamar yadda muka sani akan cewa ga ainihin zan yi tanazuli, ka karɓi ragamar gwamnati.
Amma bisa sharaɗi.
Bisa sharaɗi, ba wai ya bashi mana khilafa shari'a, a'a, ya bashi wani yanki ne ya je hukunci na gwamnati a bisa wasu sharaɗai, wanda yake nuna cewa ba bai a yi wa Mu'awiya ba, inda ma kawai dai ne sun yi ainihin musalaha ne. Ya yi sauka da saboda kamar yadda muka faɗa, saboda yanayi ya ba da dole dole a yi sulhu a wannan lokaci, amma ba wai yana nufin cewa ya yi masa bai'a ya zama khalifa shari'i ba, la, ya yi musalaha ne da shi. Kuma mun faɗa cewa sulhu baya lazumta cewa ɗaya zama shugaban ɗaya, balle a ce ya zama khalifa ne, ya zama shugabansa. Na farko kenan.
Kuma hakan ba yana nuna cewa shi kan shi khilafin na Muawiya cewa
Khilafa ce da yawa a cikin hudubobin Imam Hassan idan muka koma za mu ringa cewa yayi jayayya da ni akan yana ganin shi haƙƙinsa ne, kuma ba haka ba ne. Yana tabbatar da cewa Imam Hassan a ainihin Muawiya ba shi ba ne khalifa, ba kuma bai'a yayi mai da ma'anar bai'a ba.
Wato kenan ban mai ya dai ban mai a ɓangaren abin da ya shafi shugabanci ne a zahiri, amma abin da ya shafi
na jagorancin gwamnati ba shi ba ne
da sauransu na shari'a ta addini yana hannun al-Imam
Yana hannun al-Imam Hassan. Wannan shine kusan.
Bambanci dole a bambance tsakanin bai'a da kuma sulhu. Bai'a shine alƙawari na yin biyayya ga wani ya zama shugaban wani. Sulhu kuma abu ne na saukowa da karaye, babu lazimta dan na yi sulhu da mutum ya zama shugabana. Babu lazimta dan na yi sulhu da mutum ya zama to, babu lazimi ya zama to cewa yana kan gaskiya ne sulhu da shi.
Abu ne wanda ake shi bisa sharaɗi.
Bisa sharaɗi da maslahohi da suke hukunta haka.
wanda aka ittifaki a kai.
Aka yi ittifaqi da haka, Maulana.
To akar makallahu, akwai wasu za su iya cewa to idan haka ne abinda ku yan Shi'a kuke cewa game da sulhun al-Imam al-Hasan al-Mujtaba alaihi salam, me yasa muka ga al-Imam Hussein alaihi salam shi bai bi wannan manhaji na al-Imam al-Hasan ba, shi ya fito yayi yaki da Yazid dan Muawiya? Me yasa suka saba akan wannan manhaji?
Kama akwai nau'i na tanakudi.
Ya kuma akwai wani nau'i
Wasu suna faɗa haka ce in ma'asumai ne, muna cewa su ma'asumai, mu su ma'asumai ne gabaki ɗaya. A ainihin me yasa Imam Husaini ya yaƙi Yazid har ya shahada, shi kuma Imam Hassan bai yi yaƙi ba? Kenan akwai tanakudi tsakanin su.
Me yasa wannan ya bi nan, wannan ya bi nan tsakanin su?
Ahsantum. Dukan mu, Maulana, muna a itiqadin mu kuma kamar yadda yake a waƙi'i cewa al-Imam ainihin al-Imam Hassan alaihi salam da Imam Ali da al-Imam Hussein, wannan sulhun da ya gabaki ɗaya mawaƙif ɗinsu na matsayinsu a addini matsaya ce guda ɗaya. Yanayi da kuma maslahohi su suka bambanta wajen ɗaukar ƙarari da hukunci, amma mawƙifinsu duk yana koma abu ɗaya ne, shine kiyaye maslaha ta addini da kiyaye wanzuwar addini da kuma ainihin kiyaye da kuma maslaha da take hukunta musu kowanne bu wata hanya don kaiwa ga hukuncinsa. Amma duk natija guda ɗaya ne, mawkifinsu guda ɗaya ne.
Duk hadafinsu ɗaya ne.
Kamar yadda zamu gani a rayuwar manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama a Hudaybiya, manzo Allah lokacin da yayi nufin yin umara, maslaha ta hukunta ya sulhu da su da Quraysh. Kamar yadda manzo Allah wani sa'in zamu ga ya fita ya je yayi yaki, wani sa'in manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ga yayi sulhu, wani sa'in kuma mu je mu ga yayi yaki.
Daidai da yanayin da yanayin.
Maslaha ce take hukuntawa. Hakan ba wai yana nuna cewa manzo Allah yayi tanakudi bane, akwai tanakudi akan ainihin al'amarin sa, la, maslaha ce take hukunta. Wannan kenan na farko. Kuma sannan al-Imam Hussein, shi kansa al-Imam Hussein, Maulana, ga wata nukuda mai muhimmanci. Al-Imam Hussein ai ya kasance tare da Imam Hassan, tunda Imam Hassan ya yi kusan shekara 10 na tsawon kalifancinsa kafin nan zuwa waƙi a Karbala akwai shekara 10. Shi kan shi Imam Hussein ai a wannan fatarar bai yaƙi Muawiya ba, saboda nafsin zuruf ne, wannan zuruf din har yanzu suna nan da kuma maslahohin nan na al-Imam Hassan salamullahi alaihi.
Al-Imam Hussein ya kasance a daidai lokacin al-Imam Hassan shi ma matakin da zai ɗauka.
Mata ahsantum, matakin da zai ɗauka mataki ɗaya, tunda yana tare da shi ma mataki ɗaya suka ɗauka, Imam Hussein yana tare da shi. Amma menene sannan kuma shakhsiyya ta Muawiya dan Abi Sufyan ta bambanta da shakhsiyya ta Yazid dan Muawiya. Muawiya ba Yazid bane. Shi yasa ya zama qarari hukuncin da Imam Hussein ya ɗauka daban, hukuncin da Muawiya ya ɗauka, ainihin al-Imam Hassan ya ɗauka daban.
Kan Yazid daban.
Akan Yazid, saboda shakhsiyya ta Yazid, Yazid an yi tafaki fasiki ne, fajiri ne, a bayyana al'amarin sa yake. Shi kuma Muawiya yana amfani da wasu asalib ne na yaudara da abin da ya kama da haka. Kuma Muawiya a lokacin yana fitowa ya kuɗi ba ya nuna cewa gashi shi sahabi ne da abin da ya kama da haka. To sai zaman to menene asalib dole su bambanta. Amma da ƙarari al'amari ya kai cewa Yazid ya zo, Imam Hussein ya ga cewa menene addini gaba ɗaya yana nema ya durƙushe. Shi yasa ya ce ya fito ne dan gyaran addinin kakansa, ba dan barna ba. Shi ma Imam Hassan natija Imam Hussein kenan, gyaran addini, islahuddin. Shi ma al-Imam Hassan mai kiyaye rayuka da kiyaye addini, saboda an yi wannan yaƙi ko an kara addini zai rugurguje, dole sulhu ne mafita kenan, shi ma islahi ne. Wannan shi ma yasa zamu ga al-Imam Ali alaihi salam lokacin sa bai ɗau takobi ba. Maulana ya fito ya yi rigima akan khilafa ga ahal Saqifa, saboda shi ma maslaha. Kuma da manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya yi masa wasici da haƙuri da abin da zai faru, kuma manzo Allah ya ba shi labari duk abin da zai faru. Amma maslaha da ta hukunta ya fito a Jamal ya yaki saboda addini, maslaha ta hukunta ya fito a Siffin ya yaki saboda addini, maslaha ta hukunta ya fito a Nahrawan ya yaki saboda addini. Za mu ga gaba ɗaya hadafin al-Imam Ali addini ne, kare addini. Hadafin al-Imam Al-Hasan kare addini ne, ko da shi ba yaki ba, sulhu ya, amma addini ne hadafinsa. Haka shi ma hadafin al-Imam Al-Husayn da ya fito ya yaki aka yayi shahada, shi ma kare addini ne. Duk islahi ne na addini. Kenan kawai hanyar ɗaukar ƙarari ita ce ta bambanta, hanyar ɗaukar hukunci shine bambanta.
Ba wai cewa akwai tanakudi ko zai warware cewa muna cewa masumi wannan ga imamin ga abin da yi, wannan imamin ga abin da yi, wannan imamin ga abin da yi. La, natija ɗaya ce take zuwa, amma hanyar fitar da natija ce take bambanta. Kuma wannan ba matsala ba ne.
Ahsantum.
Mun ga ba da misali, manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama yana amfani da irin waɗannan asalib din hanyoyi wajen tabbatar da addinin Allah.
Ahsantum. Allah gafarta malam. To wannan har yanzu dai muna kan batun sulhu ɗin dai.
Eh.
To shi tanazulin da al-Imam al-Hasan alaihi salam yayi yana nuni akan cewa yayi tanazuli ne akan imamanci ko a ya abin yake?
Wannan shi ahsantu maulana. Shi ma wannan kamar yadda muka bayyana cewa akwai wanci tsakanin sulhu da bai'a.
Na'am.
Sannan matsala ta cewa ainihin al-Imam al-Hasan alaihi salam ya sauka daga yayi tanazuli, kamar yadda yayi tanazuli daga khalifanci, yayi tanazuli daga imamanci, shi ma ba daidai ba ne. Wannan nazariya ce khadi'a da wanda suke wajen mazhabar Ahlul Bait suke rahinta.
Na'am.
Na farko dole mu san cewa al-Imam al-Hasan ba bai'a ba, balle a zo matsalar khilafa da imama. Imam Hassan ya miƙa ragamar hukunci. Mu kuma a wajenmu dan Imam, a wajenmu sawa imami imami ne, khalifa ne na Allah a bayan ƙasa. Inni ja'iluka lin-nasi imama. Inni ja'iluka fil ardi khalifa. Khalifa ne, hujja ne na Allah a bayan ƙasa.
Na'am.
Sawa'un mutane sun bi shi, sun masa bai'a ko ba su yi masa bai'a ba, a bayyane yake ko ba a bayyane yake ba, ko ba ta hannunsa, mu a wajen mu khalifa ne, imami ne na Allah.
Sawa'un gwamnati na hannunsa ne ko gwamnati na hannunsa.
Ba kamar yadda yake su suke gani, shi sa suke ganin cewa kamar ya bashi khilafa ne. La, Imam Hassan ya bashi ragama gwamnati ne, ba hukunci na gwamnati ba. Akwai abin da ake faɗa a fiqh ake ce masu al-huququl lati la yasihhu naqluha aw isqatuha wa isqatuha, al-huququl lati la yasihhu isqatuha aw naqluha aw intiqaluha.
Na'am.
Al-Imam Hassan shi kanshi bai da ikon ya ce cewa na ba ni yanzu ba imami ba ne, yayi intizai.
Saboda abu ne wanda aka samu daga Allah subhanahu wa ta'ala.
A daga Allah subhanahu, ja'aliya ce ta Ubangiji.
Na'am.
Sawa'un an bi shi ko ba a bi shi ba, gwamnati na hannunsa ko ba ta hannunsa, imami ne shi. Shi sa manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama yake cewa al-Hasan wal Husayn imamani qama aw qa'ada. Al-Imam al-Hasan da al-Imam al-Husayn imamai ne guda biyu, sun zauna ko sun miƙe, ma'ana a kowane irin hali imamai ne. To dan ya miƙa masa gwamnati ba yana nufin cewa ya sauka da khalifancin sa ba ne.
Na'am.
Mu khalifanci a wajen mu ko da gwamnati ko ba gwamnati, imamanci ko da gwamnati ko ba gwamnati, imamanci ne abu ne wanda ja'ali ne na Ubangiji.
Imami.
Khilafanci abu ne ja'ali na Ubangiji, saboda hujja ce ta bayan Allah ƙasa, ta Allah a bayan ƙasa. Domin idan kamar yadda yake zuwa a bayan a sashin wasu ruwayoyi, laulal hujja la sahatil ardi bi ahliha, ba da ban hujja ta Ubangiji ba da ƙasa za ta iya kifewa da waɗanda suke cikinta.
Allahu
Akwai wani irtibaɗi tsakanin wakili imami a bayan ƙasa da ainihin samuwa wujudi ga baki ɗayansa. Akwai irtibaɗi tsakaninsu, ba wai kawai matsala wace ta siyasa ya iya gama hukunci ya tafi shikenan. La, mu ba muna kallon da'irar da faɗi sama da haka, ba iya wannan muke kallo ba. Ba kamar yadda wasu suke ganin imamanci da khilafanci da abu ɗaya ne, siyasa ce, ya jagoranci bayan manzon Allah. La, wannan juz'i ne na mas'uliyarsa, amma ko da wannan ko ba wannan zai iya kiyaye addinin Allah. Wannan shine kusan a taƙaice akan wannan matsalar shi ma.
Allahu. Ahsantum malam, muna godiya. To Allah gafarta malam, mu ɗan ƙara mai da ku baya kaɗan kan batun sharuɗa da kuka ambata a baya kan cewa an yi wannan sulhu ne bisa sharaɗi.
Eh. Eh.
To za mu so mu ji wannan sharaɗin da al-Imam al-Hasan al-Mujtaba ya sanya ma Muawiya, ya yi iltizami da su, ma'ana ya bi su, ya riko da su, ko kuma a'a ya lamuran suka kasance?
Eh, Maulana. Kamar yadda muka faɗa, Imam Hassan ya yi sulhu da Mu'awiya ne akan wasu sharaɗai. Wannan wanda shi yake ƙara tabbatar da na farko ba bai a yi masa wa khilafa ya bashi ba, sannan yake bayyana wane ne al-Imam Hassan alaihi salam da hadafin sa ne wannan sulhu shine tabbatar da addini da kiyaye jinana. Sannan kuma wane ne haƙiƙanin Mu'awiya, duk yana bayyana waɗannan abubuwan. Na farko, kafin ma mu je ga matsalan ainihin ya yi iltizami, dole mu san cewa menene sharaɗan da al-Imam al-Hasan ya samu su.
Ya iltizami da su kenan. Na'am. Na'am.
Maulana, littattafan tarihi sun tattara ta can da ta can wasu shashin sharaɗai na ainihin al-Imam al-Hasan da kuma abin da ya zo cewa al-Imam al-Hasan alaihi salam ya yi sulhu da Imam da Muawiya akan wasu sharaɗai, wanda sharaɗan daga ciki mafi muhimmanci shine cewa zan baka hukunci na gwamnati, ka ci gaba da jan ragamar gwamnati.
Na'am.
Sharaɗi na farko cewa shine ka yi hukunci da Alƙur'ani da sunna ta kakana manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam.
Sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Na'am.
Ka duba tarkizin Imam Hassan na farko shine addini.
Addini.
Sannan sharaɗi na biyu cewa idan babu ni, khalifanci idan bayan kai zai dawo gare ni ne.
Na'am.
Ma'ana al'amarin gwamnati zai dawo gare ni idan babu ni.
Wani ya gushe. Na'am.
In ma a ce babu ni Hassan, to ga dan uwana al-Imam Hussein salamullahi alaihi.
Allahu Akbar.
Wannan shine shi. Sannan Imam Hassan daga ciki yake cewa dole a yi tasawi tsakanin mutane, daidaito wajen ba da ainihin albashi da abin da ya kama da haka, saboda su suna fifita wani ya fi wani.
Mm.
Shi kuma ka'ida Ubangiji, inna akramakum indallah atqakum, a wajen Ubangiji mafi tsoron Allah shine.
Atqakum.
To daga cikin wannan, sannan matsala ta zagin al-Imam Ali alaihi salam da ake akan mambarori a ƙasar Sham, tunda kamar yadda ya tabbata a tarihi sai da aka kusan shekara 100 ko 80 ana tsinewa al-Imam Ali, ana zagin sa akan mambarori a daular Banu Umayya.
Subhanallah.
Imam Hassan a lokacin ya ce to shi ma za a daina zagin Imam Ali daga cikin sharaɗai na. Babana a daina zagin sa akan mambarori na Juma'a, saboda kamar sunna ce ma in kawo mambari baka zagi Imam Ali ba akwai matsala, in baka la'ance shi ba akwai matsala. Yake cewa to shi ma wannan za a daina.
Subhanallah.
Sannan Ahlul Baiti su ma a daina matsa musu, da su da mabiyansu da shi'arsu, mabiyansu a daina ci musu mutunci.
Wannan ke nuna cewa lokacin ma ana takura ma 'yan shi'a ne lokacin.
Ana takura masa. Yake cewa to dole a kiyaye wannan al-Imam al-Hasan. Sannan daga ciki al-Imam al-Hasan salamullahi alaihi yake cewa dole a samar da aminci a ƙasashen al'ummar musulmi.
Allah.
Ko da musulmi ya zama yana da aminci a rayuwarsa,
Ba yana cikin fargaban za a yi kai mai hari ba saboda ya tawaye ga khalifa.
ko abin da ya kama da haka, ko abin da suka faru a ɗaukan sa da abin da ya kama da wannan. Sannan daga ciki mabiya ahlul mun yi magana a kansa. Sannan sharaɗai da tarin yawa maulana suna nan da al-Imam al-Hasan ya kafa wa Mu'awiya. Mu'awiya kuma sai ya nuna ya waƙa akan cewa da wannan wasiƙa aka yarjejeniya, ya waƙa akan duk waɗannan abubuwan, ya yarda.
Ya amince akan haka.
To amma daga baya ya tabbata a tarihi Mu'awiya ya yi fatali da waɗannan.
Na'am. Inna lillahi. Wato bai bi su ba.
Ba nisa da wannan sulhu yake cewa ni fa ba na yaƙe ku ba ne wai dan sallah ko wani azumi ko wani abu sunan shi hajji dan addini. Yake cewa na yaƙe ku ne ainihin dan tabbatar da mulki na, kuma yanzu gashi ni na zama sulhu. Yake cewa sulhun da muka yi da al-Imam al-Hasan da Hassan dan Ali alaihi salam na yi fatali da shi.
Subhanallah. Inna lillahi wa inna ilaihi.
Wanda da masadar na ta fariƙai na ɓangaren sunna da ɓangaren shi'a sun kawo waɗannan abubuwan. Daga ciki za mu so mu ishara a masdari guda ɗaya maulana, da ainihin na ɗaya daga cikin malam da ya Abul Faraj al-Asfahani, wanda ake kiransa Ali ibn Husayn, wanda ya mutu ya yi wafati a shekara ta 356 na daga hijira, a cikin littafinsa Maqatil Ɗalibin.
Na'am. Na'am.
A cikin wannan littafi Maqatil Ɗalibin, shafi na 77 a bugu na Darul Ma'arifa a Beirut, za mu ga inda yake cewa ya kawo isnadinsa, yake cewa an Abi Ishaq qal, daga Abi Ishaq yake cewa sami'tu Muawiyah bin Nakhila yaqul, yake cewa na ji Muawiya dan Abi Sufyan a Nakhila, wani guri ne a ainihin arewacin Kufa.
Na'am.
Yake Muawiya yana cewa, yaqul, yana cewa ala, ku sani, inna kulla shay'in a'adaitu al-Hasan ibn Ali tahta qadamayya hatayn la ufi bih.
Allah, subhanallah.
Mu'awiya yake cewa ku sani, yana huɗu ba yake cewa ku sani fa duk abin da na ba Hassan na daga wasiƙa da sharaɗi da muka yarjejeniya akan duk abin da na faɗa masa, yake cewa yana ƙarƙashin ƙafafuwa na.
Ya take ya musu kenan kusa.
Na take yayya ga wasiƙa ma, yake cewa na take su.
Wato ya warware wancan ittifaqi, wannan sharaɗin da aka yi.
Ba yake cewa sharaɗin duk da aka sa masa. Sannan yake cewa ba zan cika alwala alƙawarin ba da na yi.
Inna lillahi.
Yake cewa qala Abu Ishaq, yake cewa Abu Ishaq shi rawun wannan ruwaya al-Kufi, Abu Ishaq al-Kufi yake cewa wa kana wallahi ghaddaran, yake cewa wallahi Mu'awiya ya kasance mai tsananin yaudara, mayaudari.
Inna lillahi. Inna lillahi.
Da yawa da littattafai sun kawo matsala. Sannan bayan nan Mu'awiya da ya fuskanci sulhun da aka yi, Imam Hassan kamar ya rugurguza shi ne ma wannan sulhun da aka yi, saboda Imam Hassan ya koma ya ci gaba da itimami da addini da koyarwar ilimi na manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama da abin da ya kama da haka. Bai tsaya ga iyalan ba sai da ta kai ya ainihin aika Rum aka siyo guba a ainihin wannan kadiya mai faɗi ta ainihin shine sanadin ajalin Imam Hassan alaihi salam, ya shahadantar da shi ta hanyar bawa matar Imam Hassan Dauda a ainihin guba ta bawa al-Imam Hassan salamullahi alaihi ya ci ya shahada. Wannan shine a taƙaice matsala ta cika alƙawarin Mu'awiya game da sulhu bai cika ba, sannan da sharaɗan da Imam Hassan ya saka masa.
Allah gafarta malam, mun gode, Allah ta'ala ya saka da alkhairi.
Ilahi wa rabbi.
Duba da yanayin kusantowar lokaci, za mu so mu dakata a nan sai mun haɗu a zama na gaba. Amma ba mu sani ba kafin nan ko malam yana da wani ta cewa wani sako zuwa ga masu sauraron mu, in kuma babu sai mu ban kwana da masu sauraron mu.
To, alhamdulillah, muna godiya ga Allah, Allah Ubangiji ya ƙara maimaita mana wannan munasaba mai tarin albarka. Sannan kuma muna roƙon Allah Ubangiji ya Sanya mu a ceto na Ahlul Bait alaihi salam, ya saka mu tabbata akan nahaji tsari na Ahlul Bait alaihi salam har zuwa ƙarshen rayuwa, ya tashe mu akan haka albarkacin manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Alhamdulillah.
Malam, mun gode sosai. A nan muka kawo ƙarshen wannan zama namu, sai mun haɗu a zama na gaba. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.